Halin da muke ciki ya 'yan uwa, wallahi bayan addu'a muna buƙatar kowa ya yi don Allah ya gyara halinsa. Duba ka yadda abubuwan mu suke, komai baya tafiya daidai, sai iya abin da Allah maɗauki wa rahama. Mai aiki wanda yake aikinsa ne wajibinsa ya yi aiki, ana biyansa albashi a kai, to sai ka bashi wani abu sannan ya yi. Ma'aikacin tsaro, harkar tsaro, sai ka bashi wani abu. Ka kai ƙara a ce sai ka kawo kuɗin takarda, takardar da za a rubuta maka statement, kai za ka kawo kuɗi saboda me? Wai babu. Ka kai ɓarawo wurin 'yan sanda, sai a ce sai ka kawo kuɗin abincinsa. Ko ba haka ake ba? Don Allah, wannan rayuwar ina za ta kai mu? In komai ba zai tafi ba, to fa muna cikin hatsari, muna cikin mummunan hatsari kuwa. Wallahi akwai buƙatar mu yi ƙoƙarin gyara wannan abu. Duk abin da ba haƙƙinka ba, in ka karɓe shi, ka ci abin da Allah maɗauki zai tambaye ka akai. Wanda ya fitar daga aljihunsa ya bayar, ba da daɗin rai ya bayar ba, ba kyauta ba ce saboda yana son ka, kyauta ce saboda ba mai masa wannan abun a lokacin sai kai, kai kuma kana karɓar albashi akan wannan abin da kake yi. Duk ƙofar da mutum zai nemi wannan abun ya halatta shi, gaskiya fa ba zai halatta ba. Mu ji tsoron Allah, mu gyara waɗannan abubuwan. Wallahi ba wani abu ne na mafarki ba. In ana faɗa sai mutum ya ce, to ai malam, abubuwan su duk sun wuce ma wannan yadda kake zance, ai abun nan ba zai gyaru ba sai addu'a. Shikenan, an rufe ƙofar, ba za a sake zancen ba, sai a ce sai addu'a. Kuma addu'ar ma ba yi ake ba. Addu'ar kanta, waye yake sa goshinsa a ƙasa a sallah ce, ya Allah, halin da muke ciki, ya Allah ka gyara mana? In ka ga mutum ya damu da wannan aiki ne bai samu ba, iya wannan roƙon Allah ba shi aikin yake. Haka muke ko ba haka ba? Don Allah mu taimaka wa kanmu. In rayuwar nan ta yi kyau a cikin harkoki da yawa, to fita mu ce ta yi kyau. Ba sai ran da wani abu ya taɓa ka sannan za ka yi fatan a samu gyara ba. Ka yi addu'a Allah ya kintsa mana wannan ƙasa tamu ta zama kintsatsiya, duk abu ya tafi daidai yadda ya kamata, yadda ake samu a wasu ƙasashen da ba su kai mu ba. Akwai ƙasashe da ba su kai mu ba, komai nasu akan tsarin doka yake tafiya. Amma mu in an ce doka to babu, ba mu santa ba. Kuma yaranmu da suke tasowa yanzu duk suna tasowa a wannan rashin doka ɗin. Allah ne cikin rahamarsa wallahi ya bar mu kawai ake tafiya haka, amma duk wani tsari babu shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya kyauta.